To fa, mutuncin ɗan sarkin Saudi Arabia fa zuba yake a idon duniya, musamman a ƙasashen musulunci.
Hakan da ya faru ne tun bayan lokacin da ƙasar Saudi Arabia ta yadda da kasuwancin dala biliyan 600. Domin Donald Trump ya ga ƙasar Saudi Arabia cewa in har suna so fa ya janye takunkumin da ya sa Syria, to fa sai sun amince da wannan kasuwancin na dala biliyan 600.
Ta nan ɓangaren fa gashi nan sai butun butumin sa ake yi, ana irin zuba masa shara ne kaman jini jini, gashi nan dai. Ala ayyalin dai ba iya shi kaɗai bane aka masa wannan abun, kuma wannan abun ya biyo baya ne tun bayan lokacin da ake ganin cewa fa tarayyar Laraba su ne ya kamata a ce su haɗu su taimaka wa ƙasar Palestine akan waɗannan abubuwan da suke faruwa. Amma ga sun yi kunnen uwar shegu, suna ci gaba da alaƙa da ƙasar America, ita kuma America tana ƙara taimaka Israel, Israel kuma tana ci gaba da bambama ƙasar Palestina. Sannan sau abu da ya ba mutane mamaki kuma, kafin wannan lokacin kenan, ƙasar China ta ba kowa mamaki, inda ta je ta iyo odar kayan abinci na taimako ga 'yan Falasɗinawa. Kamar yadda kuke gani a saman nan, manyan jirage guda biyu, sannan kuma aka rago wannan manyan jiragen guda biyu da jet jet na yaƙi ko da shirin takwana, domin an ce ba su sanar da sararin samaniyan duk ƙasashen da suka ƙetara ba domin kai da wannan taimakon. Hakan ya faru ne tun bayan lokacin fa da shi Prime Minister na Israel ya faɗi cewar fa an yanke kai taimako yankin Gaza. Shi kuma shugaban ƙasar China ya ƙi faɗa, aka ce a sararin samaniyan waɗannan ƙasashen da zai ƙetare. Ya zo ya saki wannan tallafin kamar yadda kuke gani, kuma aka yi juya ya koma. Kuma an zo da waɗannan mataimakan kayan yaƙin ne na jiragen nan da kuke gani, akalla kusan guda shida ko takwas, domin shirin kota kwana, wanda kuma ba a samu wanda ya kawo tsaiko a wannan al'amarin ba. Biyo bayan wannan abin da ya bar baya da kura, inda mutane suke tunanin cewa shugaban ƙasar China ne kamata a ce ya taimaka Falasɗina, ko kuma gamayyar Laraba ce ya kamata a ce sun haɗu sun taimaka wa ƙasar Falasɗinawa. Ta nan gefen ko sai ga Donald Trump yana bin ƙasashen Laraba, yana ta ƙulla alaƙar kasuwanci da su. Ya je Qatar da dai sauran ƙasashen Larabawa. Kan taƙaice muku ma, ɓangaren Dubai, maganar da ake yi, nan da shekara 10 za a iya kulla alakar kasuwanci tsakanin United States of America da kuma Dubai kusan dala biliyan 1,400 kenan. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da waɗannan al'amura?